Auren katin ƙasa kashi na 47. Amra dai kamar ruwa ya ci ta, ta kasa cewa komai. Sai da Lantana ta ƙaraso ta karɓi plate ɗin kafin amma ta ce, "Daughter, ki je ki huta ko?" Sun da kai Amra ta yi kafin ta juya za ta tafi, ta dawo ta ce, "Ina kwanan ku?" Amma ne kawai ya amsa ta fuskan shi ɗauke da surprise. Ba tare da ya tsaya sanin wanda ya amsa ba, ta juya ta wuce sama, gabanta na faɗuwa da wani irin kunyar Amar take ji sosai. Tana ficewa Aman ya kalli Amma ya ce, "Amma, who is she?" Murmushi Amma ta yi ta ci gaba da cin abincinta ta ce, "Your sister in law, ga mijinta nan a gefen ka." Da sauri Amar ya ɗago ya kalli Amma, ita ma shi take kallo don ganin reaction ɗinsa. Saurin kawar da kanshi gefe ya miƙe ya bar dining ɗin. Amma kuwa da tambayoyi suka mishi yawa ya kasa cewa komai. "Ita ce matar shi da ya aure?" "Yes, ita ce." Amma ta bashi amsa kai tsaye, jinjina kai kawai yayi. Amra na wucewa sama ta shige ɗaki ta zauna gefen gado ta doka wani uban tagumi, gaba ɗaya jikinta ya sanyi tuna da yadda ko kallon inda take bai yi. A hankali wani hawaye mai ɗumi ke zubowa a fuskanta. Tana regretting abubuwa sosai a kan shi. Ya yi mata abun da duk duniya ba za ta taɓa ganin laifinsa ba. Takaicin kanta take yi akan yadda ta dinga judging ɗinsa. Ashe gata yake mata. She can clearly recall lokacin da ta gudu daga gidansa. Ashe all this while shi ke protecting ƙannenta. Shi ne ya taimake su, shi ne ya inganta rayuwarsu. Sauran rutsa idanunta ta tana jin takaicin kanta ta yadda ta dinga behaving. Yana shiga ɗaki, bathroom ya shige, after few minutes ya fito ɗaure da towel. A gaggauce ya gama shiryawa cikin ƙananun kaya, sai da ya feshe jikinsa da turarukansa masu sanyin ƙamshi kafin ya wuce daga ɗakin. Yana fitowa sama ya wuce zuwa ɗakin Amma. Yana shiga bai jima ba ya fito ya sauka ƙasa ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Haka Amra ta wuni a ɗaki ita kaɗai. Time to time Amma ke shigowa ɗakin tana duba ta. Su Salima ko dama sun tafi school. Ƙarfe 2 daidai suka dawo ita da Salim. Ɗaki suka wuce tare suka sauya kaya. Salim ne ya fara fitowa ya bar Salima a ɗaki. Tare da ɗakin Amra ya wuce ya knocking kafin ya buɗe ƙofar. Amra na ganin shi ta yi saurin miƙewa tsaye. Kallon shi ta soma yi tana mamaki da ya ƙara girma. Miƙewa ta yi da saurin ganin sa tsaye, shi ma ya kafa mata idanu. Har gaban shi ta tsaya ta mishi murmushi ta ce, "Salim, kai ma kana fushi da ni ne ko?" Hannun shi ta janyo fuskanta. Gwanin ban tausayi ta ce, "Forgive me, kaji Salim, ba zan taɓa abandoning ɗinku ba kai da Salima." Sauran rungume shi tana hawaye, shi ma rungumar ta yana hawaye kewarta. Yanzu wannan addar su ce, yana jin abun kamar a mafarki. Da ƙyar Amra ta janye jikinta daga na Salim, yana ganin haka ya soma goge mata hawayen fuskanta yana mata murmushi. Ita ma murmushin take mishi. Kallon shi tayi tana nazarin don tunda ya shigo bai ce mata ƙala ba. Da haka ta ce, "Ba za ka kula ni ba ko Salim? Kana fushi da ni ne har yanzu?" Ta faɗa tana cewa. Kallon ta ya girgiza mata kai alamun a'a. Daga can bakin ƙofar Salima ta fito daga ɗakin su ta hango su ta yi saurin ƙarasowa inda suke. Kallon yadda Amra ta kafe Salim da idanu ta yi. Cikin sauri Salima ta ƙaraso ɗakin ta janyo hannun shi waje, ranta a ɓace ta ce, "Me ka tsaya yi a nan? Wuce mu sauka." Juyawa ta tare da Salim. Amra na ganin haka ta sauri cewa, "Salima." Tsayawa Salima ta yi ba tare da ta waigo ba. Amra na ganin haka ta ce, "Salima, dan Allah." Ƙasa ta Salima ta yi ta hanyar cewa, "Dan Allah ki rabu da mu adda. Na faɗa miki ba ma buƙatar ki yanzu. A lokacin da muke buƙatar ki, ai baki waigo mu ba." Tana kaiwa nan ta ja hannun Salima suka bar wajen. Amma da ke jinsu daga ƙasa ta yi mamaki da Salima ke magana da Amra. Ta san dole su ji zafi saboda ta tafi ta ɗauka shekaru a can wata ƙasa ba tare da ta waiwaye su ba. Sai dai sanin cewa ba su san halin da ta shiga sanadin su ba ne yasa suke jin haushinta. Suna sakowa duk ƙasa Salima ta kalli Salim ta ce, "Duk sanda na ƙara ganin ka a ɗakin nan sai na mare ka wallahi." Kallon su Amma take da ke zaune a sitting room ta yi kafin ta ce, "Salima, zo nan." Ƙarasowa Salima ta yi don bata lura da ita ba ma a sitting room ɗin. Bin bayan Salim ta yi, shi ma yana ƙunguni har suka ƙaraso gaban Amma. Zama Salima ta yi a gefen Amma, kanta a ƙasa, kallon ta Amma ta yi cikin calming tone ta ce, Why za ki haɗa shi zuwa wajen 'yar uwar shi? Na san kuna jin haushin ta, but that doesn't give you the audacity ki ma addanki magana haka. Kin tsaya kin saurari dalilin ta na ƙin dawowa da ta yi?" Jiki a mace Salima ta girgiza kanta, numfasa a mace ta shafa kanta cikin dabara da ta manya ta ce, "Haba dearest, bai kamata kina mata magana haka ba, kin ji ko? Kamata ki same ta ku yi magana ta fahimta. Babu yadda za a yi ɗan uwanka na jini ya abandoning ɗinka. Listen to her with an open ears, kin ji ko?" Hawaye ne ya zubo ma Salima, ta yi saurin share ta ce, "To amma yau ko kefa ku je ku ci abinci kafin lokacin Islamiyya yi." "To amma," Salima ta faɗa tare da miƙewa dining suka wuce ta zuba musu abinci ta da Salim. Ɓangaren Amar direct headquarters ya wuce inda suka haɗu har da su M5 da sojojin da suka ƙaraso suka shiga helicopters. Kusan guda uku. Tafiyar awa 4 da Fidda su daga Najeriya. Daidai inda binciken su ya tabbatar da nan ne factory ɗin Alhaji Kabiru suka tsaya. Wajen gaba ɗaya daji ne gaba da baya. Suna landing duka suka fiffito, har da Asad da makarraban shi. Gaba ɗaya kowannen su hannunsa ɗauke da bindigu. Tun daga bakin gate suka fara harbi. A gurguje suka shiga cikin factory ɗin nan. Nan take yaran Alhaji Kabiru su ma suka fara, dan zuwan bazata aka yi musu. Nan take wajen ya kace mai da ƙarar harbi. An kama kusan mutane 30 da suke cikin factory ɗin, wayanda suka yi yunƙurin guduwa ma sai da aka kamo su. Daga bayan factory ɗin kuwa ƙaton gida ne da ɗakuna inda ma'aikatan ke kwana. Nan take kuwa suka fara binciken ko'ina. Akalla sun samu kuɗi a cikin factory ɗin akalla kusan biliyan 10. Bayan wannan haɗa ƙwayoyin da suka yi na sealing ɗin. Abin da ya fi ba musu Amar mamaki shine suna yin production ɗin drugs ɗin professionally, har da batch number da seal ɗin NAFDAC, alamun shaidar drug ɗin an tantance su. Nan take suka fara fidda drugs ɗin ɗaya bayan ɗaya da chemicals ɗin da suke amfani da su wajen haɗawa, har da waste drugs ɗin, komai ai da suka ɗauka saboda evidence. Asad dai tsayawa yana kallon yadda ake ainihin bincike, ba kamar yadda suke yi ba a nan Najeriya. Dan nan idan an kama mutum kotu kawai ake kai shi a yanke mishi hukunci. Su ko su Amar da sauran sojoji da ke ƙarƙashin daga UAE aka yi suka yi aiki suke tukuru wajen tattara komai, babu abin da suka bari. Sai da suka gama komai suka tattara komai kafin suka rufe wajen gabaki ɗaya. Ba su suka dawo ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Daga headquarters gida ya wuce direct, yana shigowa ya wuce ɗakinsa direct. Washe gari da safe ma haka ya shirya ya fice daga gidan tun kafin kowa ya tashi. Bangaren Aman ya nutsu sosai, ya daina shaye-shaye, ya zama natsatstse sosai da taimakon Salima, wanda yanzu sun fara jonewa, duk da har yanzu bata karɓi tayin soyayyar shi ba. Shi ko kullum nuna mata yake yadda yake ƙaunarta. Yanzu ya maida hankali sosai wajen aiki a kamfani don gyara abin da mahaifinsa ya lalata. Relationship ɗin shi da Amar ya gyaru sosai, don yanzu baya ma mishi irin kallon da yake mishi a baya, don ya gano da taimakon Aman aka gano duk wani ayyukan da Alhaji Kabiru ya yi. Salima ma tun bayan magana da Amma ta yi mata akan Amra ta yi ƙoƙarin danne abin da ke zuciyar, sai dai har yanzu ta kasa daina fushi da ita, don kuwa hanyar da take ba ta bi. Salim dai kullum yana zuwa wajen Amra don hana shi da Salima ke yanzu ta daina. Bangaren Amra har yanzu ta kasa sakewa da gidan. Yau kwanan ta 4 da zuwa gidan, kullum tana ƙunshi a ɗaki, zuwan da Salim ke yi ne ke ɗebe mata kewa. Abin da yake tayar mata da hankali shine yadda kwata-kwata Salima baya magana. Gashi Salima ta ki bata dama su yi magana, don tsoron tambayar ta ma take yi. Haka zai zo idan ta yi magana ya yi shiru, sai ta kushe da kuka. Saturday morning. Tun da ta tashi take fama da ciwon kai, tun bayan da ta yi wanka ta zauna bakin gado ta doka uban tagumi. Tana nan zaune Lantana ta kawo mata breakfast, tana fita Salim ya shigo, kallon shi Amra ta yi har ya ƙaraso inda take zauna a gefenta. Kallon shi Amra ta ce, "Salim, ka tashi?" Girgiza mata kai kawai yana murmushi. Tana ganin haka ta, "Salim, baka magana ne?" Nan ma girgiza mata kai, jikinta ne yayi sanyi, ta ƙara tambayar shi, "Me yasa baka magana?" Sunkuyar da kan shi yayi ƙasa, tana ganin haka ta ce, "Ka ci abinci?" Girgiza mata kai yayi ya sake alamun bai ci komai ba. Tana ganin haka ta ce, "Zo mu ci tare." Da murmushin shi da murna ya zauna a gefenta, ya ja musu abinci suka ci tare. Tana kallon tana jin daɗi a ranta. Suna gamawa ta kafa mishi idanu tana kallon shi, babu mm babu mm. Bai bar ɗakin Amra ba sai da lokacin Islamiyya, ya koma ɗakin su don ya shirya. Yana shigowa Salima ta waigo ta kalle shi kafin ta kawar da kanta ce, "Kai dai wallahi kana da naci. Har ka manta wahalar da muka sha a gidan uncle shine kake." Jiyawa ta ganin ya wuce bathroom, bai ma tsaya sauraron ta ba, yana fitowa ta kalle ta ce, "Banza, kurma kawai." Jiwa ya galla mata rara, banza ta da shi, ta saka hijab ɗinta ta ce, "In ka ga dama ka sauko mu tafi." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Ɗakin Amma ta fara zuwa ta yi mata sallama kafin ta sauka ƙasa wajen driver. Driver da ke zaune da mai gadi suna hira ya hango ta daga nesa, kallon ta ya kafin ya ce, "Baba mai gadi, yarinyar nan gaba ɗaya zubinta na Fulani ne, yadda ka san gari ɗaya suka fito da Malam Labaran." Jiyawa baba mai gadi ya ce, "Na ji an ce 'ya'yan ƙanin Hajiya ne, ka sai ta ma Bafulatana ce, sai dai ba sa gaba da 'yan gidan kwata-kwata ma." Miƙewa direba ya ce, "Bari na je na sauke su a Islamiyya." Yana kaiwa nan ya ƙarasa ya buɗe motar. Tana ganin shi ta gaishe shi ta shige motar. Cikin 'yan mintuna Salim ya fito, shi ma suka fice daga gidan. Bayan fitar su Amma ta fito cikin shigarta ta kamala, riga da zani na atamfa. Ɗakin Amra ta wuce tare, tana shiga ta hango ta gefen gado ta duka uban tagumi. Murmushi Amma ta ƙaraso har ga bakin gadon, ganin gaba ɗaya tunaninta ya nisa. "Daughter, lafiya dai? Tunanin me kike yi?" Da sauri Amra ta kalle ta kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ina wuni, Amma?" "Lafiya lau, daughter." Amma ta amsa mata fuskanta ɗauke da murmushi. Shiru ne ɗan ratsa tsakanin su kafin Amma ta numfasa ta ce, "Menene asalin sunanki?" A tsanake Amra ta ce, "Aisha." "Masha Allah," Amma ta faɗa tana murmusa kafin ta ci gaba. "Aisha, ina so ki ɗauke ni a matsayin uwa kamar yadda su Salima suka ɗauke ni. Ina so ki cire kunya, ki saki jikinki a nan gidan, kin ji ko?" "Insha Allah," Amra ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa.
Fuskanta ɗauke da ɗan murmushi. "Masha Allah, yanzu ina son na ji ta bakin ki, ki faɗi gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Wani irin zama kuka yi ke da Muhammad a can Dubai?" Gaban Amra ne ya faɗi da samun kanta da ƙasa cewa komai. Har sai da Amma ta ce, "Kar ki ji tsoro, ki ji ki faɗi min komai. Shin zaman ku da Muhammad bayan yarjejeniya da kawai babu komai tsakanin ku?" Girgiza kai Amra ta yi ta kasa cewa komai. Sai da Amma ta sake cewa, "Ya ce kin buƙaci ya sake ki. Har yanzu kina son ya sake ki ne? Ko da ko shi baya son yin hakan?" Kasa motsi Amra ta yi balle ta ɗago ta amsa. Amma na ganin haka ta gane tana da matsanancin kunya, don haka kai tsaye ba tare da ta wani kwana-kwana ba ta ce, "Kina son shi?" Shiru Amra ta yi, hawaye yana gangarowa kan fuskanta. Ko da a ce bai ɗauki ƙannenta ba, ai ya kula da su. Ba za ta taɓa iya kallon mahaifiyar ta ce mata ba ta son zama da shi ba. Amma na ganin haka ta ɗauki sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ba zan yi forcing ɗinki ki faɗa min ba, Aisha. But ki yi tunani a kai, kin ji? Zan dawo anjima za mu sake maganar." Tana kaiwa nan ta fice a ɗakin. Ɗaki Amma ta wuce ta yi mata odan kayan sawa already made, duk da bata da size ɗin pant ɗinta. Size ɗinta aka ta bayar a yi mata kafin ta zo. Tana zuwa nan wani lokacin idan kuma ya lafa sai su je a ɗauka mata size ɗinta. Tana gama waya ta designer ɗinta, wato Zantaleliya Fashion House. Wayar Amar ta soma kira dan tana sanye da shi kwana biyu yanda yake judging ɗinta. Ringing ɗaya biyu ya ɗaga wayar, yana ɗaga ya ce, "Kana ina?" Magana yayi daga can ɓangaren kafin ta ce, "Ina son ka dawo da wuri, ina da magana da kai." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Miƙewa ta ta shige ɗakin closet ɗinta. Abubuwan amfani daga kan sprays, mayukan shafawa masu tsada, turaruka haka ta kwaso ta wuce ɗakin Amra da su. A kwance ta ta, don haka tana shiga ta ce, "Daughter, ga wannan ki fara amfani da shi kafin zuwa next week sai mu je shopping ko?" Sunkuyar da kai Amra ta yi ta mata godiya kafin ta fice. Kallon abubuwan Amra ta yi, wani irin daɗi ta ji a ranta saboda dama tana buƙatar su sosai. Ƙarfe 6 daidai ya shigo cikin gidan. Ya fara tsayawa a masallaci ya yi sallah kafin ya wuce cikin gida. Direct ta gan shi ɗakin shi ya wuce, bai tsaya komai ba, ya watsa ruwa ya sauya kaya kafin ya wuce daga ɗakin. Hawa stairs ya fara ya tunkari part ɗin Amma. Bai kai ga ƙarasa ba ya jiyo muryar Amra. "Salima, dan Allah ki kula ni. Wannan silent treatment ɗin da kike bani is killing me. Wallahi azim ba zan taɓa abandoning ɗinku ba. Ki yi haƙuri ki yafe mini." Kallon Salima ta dan daman ta zo kiran Salim ne dan su je su ci dinner, shine Amra ta tare ta da tambayar me yasa Salim baya magana. Tambayar ta baɗa mata rai sosai. Dan idan da tana tare da su ai za ta san dalilin rashin maganar dashin. Abin da ya fi ɓata mata rai kenan, don haka a cikin kuka ta soma magana. "Hashri, wallahi Adda ba zan taɓa yarda da maganar ki ba. Shekaru 4 fa tunda kika tafi baki waigo mu ba, sai yanzu lokacin da muke buƙatar ki ai baki zo ba, sai lokacin da ba buƙatar ki yanzu. Dan Allah baki ji kunyar tambayar dalilin rashin maganar da Salim ke yi ba? Are you not feeling ashamed? Tunda tun farko baki damu da sanin halin da muke shiga ba, me yasa yanzu zaki damu? Ki bar mu yanda kika gan mu." Ta ƙarashe tana kuka wiwi. Ita ma Amra kukan take, tana jin zafi da ƙonar rai. Amar dai daga nesa yake hango su don suna bakin ƙofa. Tsaki kawai ya shige ɗakin Amma, yana shiga ya tadda tana sallah kan sallaya. Ƙarasawa ya cikin ɗakin ya zauna kan Usman har ta idar da sallah ya shafa. Kallon yadda yake yi ta yi kafin ta miƙe tsaye ta karaso inda yake ta zauna bakin gado. Cikin nutsuwa ta ce, "Barka da dare, Amma." Kallon shi ta yi a kamilce ta ce, "Ka ga daman aka ka dawo gida da wuri yau. Ko in ce ka ga daman kauce kaucen naka?" Shiru ya yi kai a ƙasa ya kasa ɗagowa. "Muhammad," Amma ta kira shi, ɗan ɗagowa ya yi ya kalli ta ce, "Na'am." "Da wayonka da hankalinka ba sai na faɗa maka ma'anar haƙƙi ba. Na lura kana son ka nuna min kai ka girma ko?" Ta faɗa tana kallon sa. Sauran ɗagowa ya ce, "Amma ba haka ba ne." Kallon shi take yi sosai ta ce, "So gardama za ka yi min kenan?" Sunkuyar da kanshi ya ƙasa ya kasa cewa komai, sai da ta ce, "Me yasa kake son sakinta?" Kamar jira ko yake yi ta yi tambayar ya ce, "Amma babu amfanin auren. Aside from that, wannan auren wallahi ban ɗauke shi a matsayin komai ba. Yarjejeniya ne kuma is over wallahi, amma bana buƙatar mace a rayuwana. I have a lot on my head." Kasa ƙarasawa ya ganin yadda fushin ta ya bayyana a fuskanta ƙarara. A zafafe ta ce, "Ta gama maka amfani kenan, Muhammad, wato bari ka sake ta. Baka buƙatar mace a rayuwarka ko? To bari ka ji, wallahi wallahi ka roki Allah kada yarinyar ta ce ita ma bata son auren nan, don wallahi you will regret it. Kai ina tunanin ka ne. I'm not trying to be selfish over here, dan zan tambaye ta da kaina. Idan har ta ce ba ta son auren nan zan bar ku yi abin da kuke so, but ina so ka sani a zamanin nan babu macen da za ta zauna da namijin da baya haihuwa, duk kyawunka da arzikinka da mukaminka da kake takama da shi. Me yasa ba za ka yi wannan tunanin ba?" Haɗa rai yayi ran shi a ɗan ɓace. Yana jin zafi abin da Amma ta ce, wai babu macen da za ta iya zama da shi kenan saboda baya haihuwa, duk ajin shi da arzikinsa. Shi abin da ya ɓata mishi rai shine yanda Amma ke mishi faɗa akan wannan yarinyar.
Ɗan dagowa ya idanun shi ya ja ya kalli Amma, muryar shi a ƙasa ya ce, "Amma, please, you have to understand. Ni ne bana buƙata. I don't mind ne a rayuwa na haka. Bayan wannan ma ita da kanta ma ta buƙaci sakin, ko da ko bata buƙata ma zan bata da kaina saboda bata da wani amfani a wajena. She is not my type. Yarinya ce karama amma she is just 22 fa." Rai a ɓace Amma ta miƙe don kwata-kwata kamar ma bai gane maganganun take yi ba. Ta hasala. "Muhammad, idan kai ka haife ni zan sani, idan kuma ni ce na tsuguna na haife ka to dole kai abin da na ce. Now get out of my room." "Amma please, I don't mean to upset you. Da Allah kar ki fushi." Ya faɗa a natse. "Muhammad, get up, kar na ƙara ganin fuskanka," ta faɗa idanunta a rufe don ranta ya ɓaci sosai. Daman an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Yana ganin haka gaban shi ya faɗi, hankali a tashe riƙe hannunta ya zaunar da ita a cikin sanyin murya ce, "Amma na, please calm down. Dan Allah ki haƙuri, wallahi zan yi duk abin da kike so, dan Allah kar ki fushi da ni please. Me kike so a yi yanzu? Ba kya son na sake ta, right? Shikenan, zan yi abin da kike so." Bata kalle shi bata ce, "Zan kwanta." Yana jin haka ya miƙe jiki a mace ya yi mata sallama ya fito rai a ɓace. A zafafe ya wuce ɗakin Amra, yana zuwa ya buɗe ƙofar a zafafe a durƙushe ya tadda ta riƙe ciki tana kuka. Rai a ɓace ya ƙaraso ɗakin ya kalle ta ce, "Ke!" Yanda ya faɗa sai da ɗakin ya amsa. Da sauri ta miƙe tana muzurai gabanta na faɗuwa. Kallon fuskan shi ta yi ganin yadda ya karaɗe ya yi ja kamar ba shi ba ya sa gabanta faɗuwa. Bata ankare ba ta gan shi gadan-gadan ya yi kwanta. Kankace mai nan take ta sulale a sume. Dan tsayawa yana kallon ikon Allah. Ya ma rasa abin da zai na wuce kamar zaki. Juyawa ya ɗauka tsaki ya bar ɗakin. Kasa ya wuce zuwa ɗakinsa. Ya zame kayan jikinsa ya shige bathroom. Cold shower ya sakar ma kansa don hot temper ɗin shi ya hau sosai. Ya daɗe sosai sai da ya ji zuciyarsa ta lafa kafin ya fito a natse kugunsa ɗaure da towel. Closet ɗin shi ya shiga ya zaro kayan barci kafin ya shirya. Gadon shi ya yi rubda ciki. Ya ɗauka kusan mintuna 30 haka a hankali a hankali soma jin yunwa. Don haka ya miƙe ya zura bedroom slippers ɗinsa ya fice daga ɗakin. Fitowa ya daga ɗakin cikin kamewa ya wuce dining. Nan ya tadda Salima zaune da plate ɗin Indomie gabanta. Kallon ta tana ganin sa ita ma ta yi saurin miƙe ta ce, "Ina wuni ya Muhammad?" A taƙaice amsa lafiya. Kafin ya janyo kujera ya zauna. Kallon wall clock ɗin da ke gaban dining ɗin yayi. Ganin kusan 10:30 ya sa ya ce, "Why are you eating late?" Sunkuyar da kanta ta ce, "Ɗazun ne kaina ke ciwo sai na kwanta." Shiru ya yi ɗanyi yana wani nazari kafin ya ce, "Bring me coffee." Da sauri ta miƙe ta haɗo mishi coffee. Coffee maker tana gama ta kawo masa ta ce, "Bismillah ya Muhammad." Karɓa ya ce, "Thanks." Tana ganin haka ta ɗauki plate ɗin Indomie ta wuce kicin da shi ta ƙarasa tana gama ta fito hannunta da riƙe da bottle water. "Good night ya Muhammad." Ɗagowa ya kalli ta a zafafe ya ce, "Zo nan." To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu haɗu a page na gaba.